Ke ba matar aure kina nan, wata rana za ki ga takarda an rubuto cewa an sake ki. Eh, kar daga an rubuto an sake ki kawai shikenan ki kwashe kayanki, sai ki at-tasabbut. Za ki iya ganin takarda da rubutun hannun mijinki tsaf, an ɗauki rubutun hannun mijinki a sake ki. Wannan ne ya faru wajen shekara 15, mata ne mata ruƙuya, haka ya faru. An yi an yi an yi an yi a raba ta da shaiɗanin aljani, ya ce ba zai fita ba sai mijin ya sake ta, in ya sake ta ya dawo da ita sannan zai fita. Muka ce ba za a yi haka ba. Bayan lokaci kawai sai ga takarda da rubutun hannun mijinta, yana Fatakwal, ya rubuto mata takarda cewa ya sake ta. Shikenan ta zo, to gashi mala ya sake ni. Nace a bincika tukuna. Wannan bincike za a yi? Wannan bincike? Nace a'a, ki tsaya a bincika tukuna. Aka zo aka nemo shi, aka yi magana a waya, lokacin tun ana landline. Ya ce shi bai aiko da takardar saki ba. Aka ce ƙarya ne, kaza kaza, ya kintsa ya zo. Na ce a tsari na shari'ar musulunci, saki da aurarwa da kome sai da shaida. Ina shaida? Wa ya kawo miki takarda? Ta ce yaro ne ya zo ya ce gashi an kawo takardar saki. Ina yaron yake? Babu. Kai ka sake ta? Ya ce wallahi bai sake ta ba, shi bai ma san maganar saki ba. Tsakaninka da Allah? Ya ce wallahi shi duk in yayi alwala ne zai saba Qur'ani zai ya ce shi bai sake ba. To me ta mishi? Na ce to ke ki natsu, shedanu ne kawai. Wai shedanu su rubuta saki? Na ce ke da Allah har Qur'ani za su rubuta, wata ran su aiko miki kina hayaniya. Saboda haka Allah yana da gaskiya da ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ka rinka bincike ka gane ina ne abin. In ba haka ba wallahi sai ka afka, kamar yadda Allah ya ce an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Mutum yana kwance jama'a, kana kwance sai ka ga abokin aikinka a ofis a bacci, sai ka ga ya zo ya shaƙe ka. Shikenan sai ka ɗauki gaba da shi. Shedan ne ke so ya haɗa ku. Haka siddan sai ki ga kishi yake, an nuna kishi yake ta je bayan ɗaki ta haƙa ta sa wata tukunya. Kina zuwa bayan ɗakin kuma sai ki haƙa sai ki ga tukunyar, sai ki ce ta tabbata, ta tabbata, haba ni jikan malamai. Ah, shedan ne ya kai ki ya baro ki. Shedan zai je ya haƙa tukunyar, ya haƙa rami ya sa tukunyar, ya yi laya da sunanta da komai, sai kuma ya zo bacci, ya zo miki a bacci, sai ya ɗauki siffar kishiyar yana nuna miki ga lokacin ma da ta je, sai ki ce kin yi mafarki kin ganta tana aje asiri a bayan ɗakin ki, kuma sai ki je ki gani, sai ki bincika haka ne. Ku karanta littafin Talbis Iblis na Malam Abdulrahman ibn al-Jauzi da littafin Ighasatul Lahfan min Masayid Shaitan na Ibn al-Qayyim. Waɗannan littattafan malamai muke nufi, ku je ku karanta su malamai, ku zo ku faɗa wa duniya yaya shaiɗan yake. Al'amarin shaiɗan ya wuce nan da wasa. Shi yasa kaga kowace gaba ta Qur'ani ana tafiya sai Allah ya tsaya ya aje lamba, ya ce to ayi hankali, inna shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwa. Shaiɗan makiyin ku ne, ku riƙe shi maki. Duk wanda ka san maki ne, kana wasa ne? Ba ka wasa. Allah ya kyauta. Dan haka jama'a kun ji. To wannan tarihi da ainihin wato malam ya kawo mana ya bayyana mana irin yadda shaidan ya shigo musu domin ya zo ya ba su shawara ko? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Kuma shawarar dai ƙarshen ta mun ji cewa an yi yarjejeniya ne akan kowace ƙabila. Asali shi ya kawo wannan shawarar, su sun al'amari ya dabirce musu ne, sai ya ce a'a ku tsaya, ba kamar ba ku da fasaha. Ai in suwa ne suka je suka kashe shi, to dangin shi in suka je za su rama, amma abin da za a yi kowace kabila ta kawo samari guda kaza a haɗu sai a je a afka mai, in aka kashe shi in dangin shi suka taso sai a ce to ai duk gari ne aka haɗu aka yi, yanzu kai za ka iya yaƙar mutanen gari? Na haka sai a ce to abin da za a yi ku faɗi nawa ne, sai kowa ya kawo raƙumi a biya, yake kun gani wannan ya fi muku sauƙi. Ina fata an gane. Kun san cewa shedan yakan shiga jikin mutum, ya shiga sar, sai mutumin ya ɗauki wuƙa ya kisan kai, sai ya yi kisan kai ya tabbata ya mutu, sai shaiɗanin ya fita, sai mutum ya ga wuƙa a hannun shi, sai ga ya aka yi, sai fashe da ihu.
Yana faruwa. Ka karanta littattafan can, akwai jawabai jama'a. Malaman musulunci ba su bar komai ba, sun rubuta da ikon Allah. Shedan zai sa ka kai kisan kai, sai ka yi ka zo kai nadama. Duk yana yi, zai sa ka kai abubuwa da dama. Wani in ka ga yadda yake zuru-zuru yana bala'i a tashar mota ko a bakin hanya a gidan mai, kai ka san wannan ba mutum ba ne yake wannan. Akwai shedan, akwai ƙari a cikin shi. Eh, gaskiya ne jama'a. Saboda wani lokacin idan wani ɗan tasha ya tada bala'i, in aka samu wani ya dalla mai mari, shedanin ya ji tsoro, sai kaga ya ce a oga, to ai mu yaran ku da a to shedanin ya fita kenan. Ina fata an gane. Wallahi haka lokaci ana bala'in mai irin wannan jama'a, mun fito university kawai mota ta ta mutu, na rasa ya zan yi. To ya shikenan, naje a abin nan kawai sai wani yaro, wallahi kaza kaza, wallahi su ba ruwansu da gemu mutum. Nace kai billahi lazi, nace sai in yanka makoshin kan tsotsa. Ce a oga oga, nace a shege, shedanin ya fita a kan shedanin ya fita a kanka shine. Haka suna nan za ku ga abubuwa da yawa da yawa. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Shi yasa kullum aka ga shedan ya shiga mutum, to sai a taimaka mishi. Ya za a yi, ya za a yi? Duk yadda abin da yake faruwa, Allah cewa wal janna khalaqnahu min qablu min nar samum. Tuntuni aka halice su, sun daɗe, sun riga mu zuwa duniya da dubunnan shekaru, suna da ilmomin da ba mu da su. Ku karanta suratu Saba, ku ga tarihin yadda Annabi Sulaiman yake da su, ku ga Bilkisa, ku ga kaza kaza, ku ga abubuwa, sai ku ga waɗannan fasahohin da shaidanu suke yi dubunnan shekaru, har yau wasu abubuwan ba mu gama sanin su ba. Har yanzu ɗan adam bai da fasahar da yanzu in muka so za mu iya rikida a nan. To kar kai mamaki, cikin mu nan akwai waɗanda yake ba mutane ba ne. Ai kar kai mamaki, ayo abu ne mai sauƙi. Kar kai mamaki, wallahi wani kana ganin shi wata 5 kana cewa ɗan ajin ku, ana fita kawai in ya juya haka sai zama iska. Ya tashi je bayan bulan can can yake kwana kawai. Gari na wayewa ka sake ganin shi ustazu, kana cewa abokinka, har da lamba waya, ashe kana magana da aljani ne. Eh, ba ku ganin yanzu akwai wasu abubuwa, na'am akwai yan 49 a ciki, amma akwai na shaidanu. Akwai mutanen da za su ce ana bugo musu waya ana ce musu su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, ko ana bugo musu waya ana ba su wasu fatoyi kaza kaza, ana cewa da tauraruwa kana da haske kaza kaza. Yes, akwai yan 419, amma akwai shaidanu. Akwai shaidanu. Za a bugo mutum waya ana ba shi labari game da rayuwar shi keke da keke. Akwai shaidanu. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare dukkan wani mai imani daga sharrinsu.